Yawa wani gani yake wahala, ya zai tara kuɗi haka, kuɗi na gugan wuri, ya sha wahala, kawai kuma ya zo ya ba wani mutum a tunanin shi ci ma zaune. Galibi abin da yake damun su kenan. Sannan abu na biyu, mafi yawa, ba duka ba, hanyar da aka ba aka tara kuɗin ba 100% halaliya ba ne. Don haka ana jin ƙyashin kai ka ci halal, niyya za ka ba ne da tashin tashina.
Inna lillahi. To baya tunanin sai Allah ya gafarta mashi ta dalilin wancan aikin alheri.
Ba kowa ke wannan tunanin ba.
To ai ku ne za ku wayar masu da kai, malam, wannan su fahimci cewa okay din ka yi aikin laifi kuma ka zo yanzu misali matar da ta shayar da kare ruwa, ga ta karuwa ce, amma kuma Allah ya mata kyauta da aljanna bisa kyakkyawan aikin ta da niyyarta. To shi ma din zai iya yiwuwa ka tausaya mu wani, ko za a aurar da wasu yara marayu ne, ga an samu mijin ba kayan aure, sai ka ce a je yanzu a anshi kayan auren su, ka samu wani yara farin ciki. Ai Allah na iya kau da kai daga duk kurakuran da kai saboda wannan aikin alheri ma.
Gaskiya ne.
To shine nake bayani, dole sai an riƙa kawo abubuwa na falala da yafiya, samun gafara daga Ubangiji da kuma nesa kusa. Wannan zai ba su ƙarfin gwiwa na sanya aikin alheri ba sai a watan Ramadana ba.
Gaskiya ne.
Don mu masu kuɗin mu sun aje kaman da karanta Qur'ani
sai azumi, sai azumi.
da sadaka Sai azumi, daga bari sai baɗi ne. To shi ne wani abu bai to birci. To ko ku ne kuke taƙaice musu falalar Qur'ani din sai da azumi?
To ai baka ma sani ba, akar makalla. Ai abin da athar asari ya zo, sahabbai sun ma fi kyauta cikin Sha'ban.
Yau. Sha'aban ana ba shi da azumi.
Eh, sun fi ba da kuɗaɗen su cikin Sha'aban, sannan sai a shiga Ramadan. Saboda ai a lokacin mai shiri zai shiri, ba wai sai an shiga ciki wanda zai mutu ya mutu sana ce maka gashi farfado ba. Cikin Sha'aban mai zakka ke badawa, mai sadaka ke badawa, mai alheri ke yi. Galibi da yawa daga cikin sahabbai haka suke bada dukiyoyinsu. To kaga ashe kenan in ma sadaka ci, to ga inda ya kamata a baya.